Idan yaro ka warkar da shi, idan baka bashi wata sana'a ka ɗauke shi daga wannan guri da ike ba, to kunan kayi ne baka yi ba. Domin sake komawa zai ci gaba da shaye-shayensa, wataƙila ma ya sha fiye da wanda yake sha a da. Wasu za su ce suna son su yi kafinta ko su yi waye, sai mu tura su ITF nan ta hanyar Panshekara. Ana aka koya musu sana'o'i na hannu da sauransu, aka ba su jari, suka tafi suka je suka yi. Wasu za su ce za su shiga aikin security na Gabasawa, su ma sai a tura su Karota. Wasu zuwa saboda idan yaro ka warkar da shi, idan baka bashi wata sana'a ka ɗauke shi daga wannan guri da ike ba, to kunan kayi ne baka yi ba. Domin sake komawa zai ci gaba da shaye-shayensa, wataƙila ma ya sha fiye da wanda yake sha a da. Saboda haka duk abin da za ka yi sai ka yi shi. Har ma a lokacin nan muna haɗawa da iyaye wanda suke za a yi magana a shirya a yi masa aure. Inda yake yaro yana da aure, at least yana da wanda in ya fita ya kai wani lokaci za ta a cigiyarsa a ce yana ina, ko zai tafi wani guri ta ce ya kamata ka haƙura da sauran irin wannan abubuwa. Saboda haka al'umma, musamman irin wanda suka samu kansu a cikin irin wannan shaye-shaye, dole gwamnati sai ta duba ta kawo tsari wanda yake za a ɗauki lokacinsu, za a ba su wata dama wanda suke za su manta da irin wannan tsari wanda yake mai matuƙar haɗari a gurinsu kuma mai matuƙar haɗari a al'umma. Kuma ina sane da cewar gwamnati ta kafa kwamiti, duk da dai ina zaton a ƙarƙashin ƙasa yake aiki, na su kansu wannan masu shaye-shayen da sauran mutane waɗanda suke masu laifuffuka. Wani lokacin ba za ka san ma abin da ake ba sai ya shafe ka kurkusa. Amma gwamnati tana yin abubuwa da yawa tabbatar da cewar jihar Kano an zauna lafiya.
Your Excellency, duk da dai a baya an hahango ka a cikin al'amura da dama wanda kusan za mu iya cewa baka samu damar yin magana da al'ummar jihar Kano kamar irin yanzu da ka samu. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya kai maka wata ziyara, kun tattauna batutuwa. Sannan kuma a gefe guda ana ta maganar cewa bayan wannan tunani da ake watakila za ku zo ku haɗu ku yi taron dangi ku haɗe. Sannan ga batu na shi ma ɗan takarar jam'iyyar ƙwadago wato Peter Obi, shi ma ana ta raɗe-raɗin cewa akwai batu na tunanin ku zo ku haɗe, ku haɗa kai guri guda. Shin ya abin yake?
To, na farko dai sai mu gode wa Allah, kamar yadda ka ce, mai girma waziri na Adamawa ya nemi ya zo gidana, na ce ya zo, mun zauna mun yi maganganu da shi, kuma ko gidanka ya ce zai zo, kai ma ba za ka iya cewa da shi kada ya zo ba. Amma dai duk wannan mutane da ka faɗa suna jam'iyyarsu, mu ma muna tamu jam'iyyar. Me yasa baka ce na je wajen ɗan takarar APC ba? Ai duk harka ɗaya muke yi, kuma inda ake ma da tsari mai kyau, ai babu wani dalili da isa kowa ba zai ziyarci kowa ba. Wannan shine tsari mai kyau, a yi maganganu. Kuma a ganina kamar tun daga sama har ƙasa, mafiya yawa abubuwan mu a lalace suke. Zuciyar mutane ta zama wata iri wanda bai kamata ta zama haka ba, manya da ƙanana, musamman manya. Idan ba don haka ba, da abubuwan da suka faru kake magana a kai da ba su faru ba. Kamata ya yi mutane su zama masu daraja. Kuma duka wani tsari na rayuwa, shi shugaba ana so a gan shi da kamilallun mutane. A gwamnati, musamman irin tamu ta Najeriya, mutanen da ka buɗe ido da su ko ka sa su a gurinka. Kaga da sarakuna a yi aure mata huɗu, ƙwarakwarai da wane ne, 'ya'yan da yawa, wani ya auro daga waccan jiha, wannan gari, waccan ƙasa, haka ake ta yi fa ana haɗa zumunci. Yanzu muƙami ne, tunda mafiya yawan shugabannin duk matansu ɗaya ne, 'ya'ya shida, bakwai, ya yawa tara, da wuya ka samu masu two figures, 10 kenan abin da ya sama. Duk haka ake ta tafiya, amma abin da kake da shi shine muƙami. To duk inda ka ba da muƙami, abin da kake cewa shine ni irin wannan mutum ne. Wannan mutum abin da duk za ku yi masa ku yi mun.
Na yarda da shi, aƙidan mu ɗaya. To kaga ina jin shi sa NNPP take cewa wanda ya naɗi ya yi kuskure, kuma kuskuren nan ba ƙarami ba ne, ko ba yanzu zai fito ba, saboda yanzu ba ma shi ne lokacin magana ba. Saboda haka yake son da Allah ku canja layi, ku shiga mun wani guri, sai wata rana za mu yi.
To amma Your Excellency, fa za a ce ma kusan ma wannan abin duk da ake magana fa kai ne sila. Don wataƙila da baka wakilta shi ya zama na'ibi ba, duk ba za a zo ga waccan magana.
Shi na ce a bar zancen da Allah, in ba so kake mutane su fushi a gari ba.
Excellency, a tafi wadda take faruwa a halin yanzu, wani tsari ne kamar yadda muka faɗa a baya, cewar da kamar wuya yadda aka ɗauko tafiyar nan a haka. Alal misali, kamar maganar haraji, wannan 'yan fensho da aka ɗauko a yanzu, bisa bincike da muka yi mun gano cewar gwamnatin jihar Kano ta shirya wani tsari da take son ta biya dukkanin kuɗin da ake biya 'yan fensho. To ana hangen cewar ba za a yi mai kama da wacce ta gabata ba ne wajen gadarwa da gaba basussuka.
To gaskiya ban san abin da suka yi ba na fansho, amma dai abin da na sani, ba za su yi abin da zai cutar da jama'a ba. Na tabbata 'yan fansho za su ji daɗi. Wataƙila abin da suke ɗin yanzu akwai temporary shan wahala. Kamar lokacin da muka zo gwamnati, mun gane a lokacin nan naira ɗari kaza, ɗari kaza ake biyan ɗan fansho. Ran da muka yanke hukunci, ko in ce da kai na yanke hukunci za a yi gyara, ai ko kwamishinan 'yan sanda ce kama mobile, bai sa abin da za a yi da su ba. Ran Laraba da muka zo council, ba wanda ya sani. A take na gaya masa ce da wani da wani da wani ku ne kwamitin 'yan fansho. Yanzu ga 'yan sanda nan za su je su kulle, kowa ya ɗauki jakarsa da ya zo da ita, kayan gida ka tafi da shi.
Hukumar fansho.
Fansho nan a Kano ba? Haka muka yi, muka fitar da mutane ma'aikata, sannan muka buɗe sabon fayil, kowa ya zo ya rijista. Haka muka yi muka zabge su mutane dubbai wanda suke duk mutane yan kaɗan ne suke karɓar kuɗinsu. Mutane ana cutar da su. A lokacin yan fansho masu naira ɗari kaza bai kai naira 1,000 ba. A take muka mai da shi mafi ƙanƙanta 5,000. Lokacin 5,000 tana da daraja sosai. Sannan kuma muka yi ƙari har sama, kuma kowa ya dinga samunsa. Muka tafi muka bar kuɗaɗe dubbai, miliyoyi muka bar wa 'yan fansho da kadara ko ina. Duk wa'annan abubuwa ne wa'anda suke na tarihi wanda aka yi, kuma wa'anda suke gwamnatin nan duk da su aka yi sun sani. Na tabbata za su shigo da kaya abin nan na gyara. Ran da muka zo muka fara yi, musamman ma'aikatan gwamnati ba sa so. Kowa so yake a kai shi fansho ya ci kuɗin mutane wa'anda suke masu rauni. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Gara ba ka cuci mai ɗan ƙarfi ƙarfi, amma mutumin da yake karɓar naira 100 da karɓe katinsa, kana karɓiya, an zuba mutane, an loda, an loda da ƙarya. Haka aka yi civil service. Yayin da muka zo muka yi irin wannan first term da muka tafi, wanda suka biyo baya aka yi ta cewa an yi cucuwa da an hana wane su, aka sa su kwamiti na bincike da sauransu. Duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke sun faru kuma kowa ya gani. Amma na tabbata da abin da za a yi na civil servants da su kansu 'yan fansho wanda suka yi ritaya, na tabbata a ƙarshe zai zama musu alheri. Kwana ina? Yau wato wannan ina jin dai gurare ne wajen guda uku wanda za a yi, kuma duka wannan gurare sun cancanta. Kuma da ke farko yanzu shine in aka yi nan, ina jin duk ba wanda aka ce zai shekara ɗaya ana yi. Saboda haka za a sake samun kuma a watsa wasu. Ma'ana shine lokaci na da muhimmanci. Ba a so mutum ka taho misali da ƙofar Nasarawa, ka zo nan wajen Gandu, mahaɗar Gandu, ko ka wuce ka je can BUK ɗin ko wani guri ka je ka yi tiris, kai awoyi ko awa. So ake duka a gyara. Mutane ka fito daga gida, kamar dai da Sabon Garin nan, ka zo kana sama ba ruwanka da na ƙasa, ka zo ka wuce lafiyar ka ƙalau, wanda yake ƙasa kuma yana harkokinsa. Duk irin wannan ake so a yi, shine ci gaba. Amma dai wannan ba ma shine area mu. Mu area mu inda muka fi ƙarfi shine harkar ilimin nan. Dan lallai harkar ilimi harka ce babba, kuma ita ce wacce za mu yi amfani da al'ummar da muke da ita. Muna da yawa yanzu, wannan yawan namu In muka tsaya muka yi amfani da shi yadda ya kamata, mutane za su yi mamaki irin ci gaban da za a samu.
Your Excellency, kamar maganar da kake ta harkar ilimi da maganar kai yara karatu, akwai wasu rukuni na al'umma watakila da suke korafi, suke ganin cewa kamar kun fi mai da hankali ga yaran da suka gama sakandare za a kai su su je su yi digiri, da waɗanda suka gama digiri za a je su ƙaro digiri na biyu ko digiri na uku. Ana ganin cewa me yasa ba za ku tantance waɗanda kwalayensu suka yi kyau ko na diploma ko na NCE a dinga sirkawa da su ba, wataƙila su ma don su samu irin wannan tagomashi?
Mu ilimi tun daga firamare muna da sha'awar su. Kar ka manta mu ne muka yi technical school 44 da ma ƙarin guda uku a jihar Kano. Mu ne muka yi School for Islamic Studies 44. Da yawa an gama sun fara karatu, wasu kuma tun da aka tafi ba su yi ba, sai yanzu ake ƙoƙarin a gyara su. Mu ne muka ba da uniform a makaranta don yara su yi karatu. Mu ne muka ba da abinci. Mu ne muka yi training ɗin malamai. Da 'yan grade 2 ne suke, a maimakon mu kore su, muka biya musu suka je suka yi NCE sama da mutum 20,000. Yanzu suna nan, watakila ma suna jin mu. Ba su kora shi ba, albashinsu muka ba su, su ci gaba da karɓar gaba da su je su yi karatu. Saboda haka mu duk abin da ke ya shafi harkar ilimi tun daga firamare har sakandare.
Wai su ma su ɗan je wajen su ma da ɗan NCE ɗinsu ko diploma su ƙaro su dawo.
To, ba mamaki wannan gwamnan da yake ya fito da wani tsari na musamman, wataƙila har kai ma sai a yan jarida duk sai a sai ya kwashe mana ku ya kai ku ƙasashen waje.
Akwai magana Akwai magana ta dangantaka ta tsakanin gwamnati da kuma ɓangaren masa zartowa a da dokoki. Ya kake auna tafiyar a yanzu? An fara kasafi na kware-kware kuma an samu amincewa. Kana ganin kyawun tafiyar dangantakar tasu ya can da ake buƙata, duk da akwai masu hamayya da tsarin a ciki?
To, kasan kullum mutane daɗa hankali suke, kuma shi tsarin na dimokuraɗiyya ɗin daɗa ƙarfi yake. Da sannan ina nan lokacin da na yi na farko, an ta samun matsaloli, fitintunu tsakaninmu da majalisa, har sai da aka cire speaker, aka yi kaza, aka yi kaza. Haka zuwa mana na biyu, haka mutane makiya suka shiga majalisa, aka yi ta rigingimu, rigima ta rigima, shi kansa speaker shi da kansa ya yi resigning, ya bar aikin speaker. Yanzu a zatona da kuma ganin yadda abubuwa suke tafiya, an sami 'yan majalisa masu hankali waɗanda suke bin abubuwa a hankali. Ita rigima a majalisa ba alheri ba ce. Abin da yake mai kyau shine a ba da haɗin kai, a yi aiki, a yi aiki, al'umma su amfana. Ba mamaki in kana opposition ka sake cin zaɓe a ƙauyuka har da ma cikin birnin. Yanzu akwai guraren da suke ba su da unguwar zoma, in ma suna da ita sai local wacce ba ta da ilimi, ba ta da kayan aiki a wannan ƙauyuka. To irin wannan muke so mu ɗauko yara waɗanda suke suna da ilimi, a koya musu midwifery da nursing irin na zamani. Amma wannan abin da aka fi so shine idan kina ƙunci, to ki je ki zauna a wannan gari, ki baki ya taimaka miki ta hanyoyin da ya kamata, ki buɗe gurin da duk wata haihuwa in ta tashi kina da ilimi, kamar yadda za a zo a yi a nan a asibitin Murtala ko wani guri, ke ma za ki iya yi. Kuma ko da ma wanda suke irin wanda suka yi mana irin na da ɗin, aka ɗan samu wani abu a ba su, to ta wannan za su riƙe kansu da sauransu. To sannan kuma akwai psychiatric nursing, shi ma wannan abin da ke ya shafi asibitoci ne na masu taɓin hankali. To wannan babban ilimi ne akan sai ka gama wannan nursing za a shiga cikin wannan. Wannan su ne abin da za a buɗe a wannan makaranta ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Wannan shi zai haɗa, sai kuma ɗan abin da muka yi can a Abuja wanda muka buɗe wannan makaranta, ita ma za mu sa rana mu je can mu buɗe musu da 'yan kujeru da muka sa musu su ci gaba da karatu.